Tarisu min akhiha nisfa, sai ta gaji abin da dan uwan nata ya mutu ya bari. Wa huwa, amma shi wa huwa al-aku, in shi dan uwan ne yake da rai sai ta mutu, ita mata ita ce kalalan, ma'ana abin da Allah aya take nufi, in ita ce ta mutu ba ta da uba kuma ba ta da ɗa. Eh, nan kalala da namiji da mace yayi sun yi daidai cikin wannan tanisi, kalalatu ake cewa. To in ita ce matar ta mutu ba ta da ɗa kuma ba ta da uba, to ya risu ha shi ɗan uwan, sai ɗan uwa ta bari sai ya gaje ta, illam yakul laha walad, in ba ta da ɗa. Fa in kana laha waladun, shehu ya ce amma da a ce tana da ɗa zakarin namiji, fala shay alahu, ba za ta gaji, ba za a bashi komai ba. Ba ta da uba amma ta mutu ta bar ɗa, to ko shaƙiƙinta ne ko li'abinta ne, to nan ba shi da komai. Au unsa, ko kuma ta mutu ta bar ƴa mace, to fa lahu ma fasala an nasibi, a tunda ita mace ba za ta cinye ba, a can dan ne zai gaje mahaifiyarsa tunda bata bar kowa ba sai shi. To in mace ta bari, to sai shi dan uwan uwar da ta mutu sai ya gaji abin da ya rabu daga nasibin mace, shine abin da ita yar kaga rabi za ta gada, mace ba za ta gaje dukiyar uwarta gaba ɗaya ba. Dan haka kaga a nan ta gaje rabi, shi kuma dan uwan sai zo ya gaje rabin. Walau kanat al-ukhtu aw al-akhu min ummin, idan kuma yar uwar da shi wannan kalalan ya mutu ya bari, ko kuma dan uwan da shi kalalan ya mutu ya bari ba li abbi ba ne ko shaqiqi, a'a li ummi ne wanda suka hada uwa, zawul arham, faruhu sudusu, sudisi za a bashi, kama ta kaddama, kamar yadda zo a farkon sura. Su da mazul arham suna da farilla, su shine sudisi idan mutum ɗaya ne. Fa in kana tal ukhtani, idan kuma ƴan uwan guda biyu, ƴan uwan mata guda biyu da ya mutu ya bari, fasa'ida sun kai biyu kai zuwa sama, li'anna nazalat fi Jabir, domin ta sauka ne a cikin Jabiru, mata an akhawatin, dan ya rasu ya bar ƴan uwa mata, to falahuma sulusani mimma taraka. Shi kalalan sai ya zama ba ɗan uwa namiji ya bari ba, ƴan uwa ne mata. In da mace ce ƙwaya ɗaya ta gaji rabi, shi kuma zai gaje ta duka, to kuma sai ya zama na mace mata ya bari ƴan uwa duk yawansu ba su gaje shi duka ba, to sai a ba su sulusani mimma taraka, na daga abin da shi mamacin ya bari. Kamar yadda ya zo a hadisin yana da tsayi, sai dai mun wani satin ma ƙarasa. Wa in kanu, idan su kuma magadan sun zama ikhwatun, shi kalalan ya mutu sai ya bar ƴan uwa maza da mata, to fali zakar misal hazil unsa yayi, shikenan ƴan uwan nan za su gaje shi, sai a ba mace rabin abin da aka ba namiji, bai da ɗa bai da uba sai ƴan uwa, to sai a raba. Eh, sai a raba. Sai dai a nan kagan shaƙiƙi na nan, to zai kori wancan, zai kori li'abi ne. Yubayyinu Allah, Allah yana bayyana muku al-shara'i addinakum, shari'o'in addinin ku ne, an tadillu, ai Allah tadillu, dan kada ku bace ku bi son zuciyarku. Wallahu bi kulli shay'in alimin, Allah kuma masani ne da kowane irin abu. Wa minhul miras, yana daga abin da sanin Allah ya tare da shi, shine gado. To sun Allah kai mu sai mu dan karasa wannan, na ga da yawa. Allah ya saka shi da alheri, abin makaranta daidai Allah ya ba mu lada, abin da kuskure Allah kai fuskar da afuwarka a tare da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima gul wal khatim lima sabaq nasir haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrim da azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.